Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce ke muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ƙasashen duniya na ci gaba da nuna alhinin mutuwar Paparoma Francis wanda ya rasu da safiyar yau Litinin. A Najeriya ma mabiya ɗarikar Katolikan sun bi sahun takwarorinsu na duniya domin nuna alhini game da mutuwar Papa Roman.
Mutuwa rigan kowa ne, ya cika nasa kwanaki kuma aikin Allah daidai yadda ya kamata. So muna wa Ubangiji Allah godiya.
To a jihar Plateau Najeriya kuwa mabiya addinin Krista ne suka yi zanga-zanga cikin lumana domin nuna rashin amincewa da tashin hankalin da ake fuskanta a cikin jihar.
Wannan kashe-kashen akwai da takan yi ta hana mu zaman lafiya yadda muke so, shi sa muka dole ne mu fita mu yi ihu, mu yi kuka, bari duka duniya ta ji cewa gaskiya kashe-kashen da ake yi wa a Plateau ba yi kyau ta ci gaba haka ba.
To wasu daga cikin abubuwan da shirin ya kunsa kenan, amma yanzu ga labaran duniya. A yau da safe ne Papa Roma Francis ya rasu yana da shekaru 88 a duniya. Shi ne ɗan yayan wato yankin Latin Amurka na farko da aka naɗa a matsayin Papa Roma. Fadar Vatican ta ce ya shafe tsawon rayuwarsa wajen sadaukar da kai ga Ubangijinsa tare da yi wa coci hidima. A daren yau ne za a sanya gawarsa a cikin akwatin gawa wanda ake tsammanin za a wuce da shi zuwa majami'ar St. Peters a ranar Laraba mai zuwa. Yadda masu zaman makoki suka riƙa yi wa marigayen addu'a kenan a wata coci da ke Buenos Aires da ta wato ta ƙasar Argentina. A shekarar 1936 ne aka haifi wato Papa Roma a ƙasar Argentina, wanda kuma sunansa na asali shine Jorge Mario Bergoglio. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To marigayi Papa Roma Francis ya riƙa fama da rashin lafiya kafin mutuwarsa. A watan Fabrairu zuwa Maris ya shafe fiye da makonni 5 a asibiti inda aka riƙa yi masa magani kan wato ciwon haƙarƙari da ya shafi huhunsa guda biyu da wasu cututtukan. Bayan wata guda aka sallame shi daga asibiti, kuma tun daga wannan lokacin ya taƙaita fitarsa a gaban bainar jama'a. Ko a jiya ma ya halarci taron addu'o'in bikin Ista da aka yi a fadar Vatican wanda dubban mabiya ɗarikar Katolika suka halarta. Shugaban Tarayyar Afirka ya kira marigayi Papa Roma Francis wato a matsayin babbar muryar haɗa kan al'umma na wannan lokaci, wanda ya tsayin daka wajen tabbatar da zaman lafiya da adalci tare da nuna tausayi da mutunta wato mutane. Mahmud Ali Yusuf ya ce jajircewar da Papa Roma Francis ya yi a hulɗarsa da ƙasashen Afirka ya ƙara ɗaukaka muryar marasa ƙarfi. Shi ma Bishop Matthew Hassan Kukah, wanda shine shugaban ɗarikar Katolika na shiyar Sokoto da ke wato Najeriya, ya yi bayani akan irin rashin da ƙasashen duniya suka yi.
Wannan abin ba mutanen Katolika kawai ke za su yi kukan mutuwan Papa Roma ba. Mutum ne wanda ya nuna wa duniya gaba ɗaya fuskan Yesu.
Nahiyar Afirka ita ce take da yawan mabiya ɗarikar Katolika wato a duniya. Shugaba Emmanuel Macron ya kai ziyara yankin Mayotte na ƙasar Faransa bayan wata 4 da guguwa mai ɗauke da ruwa da iska ta afkawa yankin. Ya ce manufar ziyararsa ita ce ya duba aikin sake gina yankin tare da samar da wani ƙuduri da zai daƙile matsalar kwararar bakin haure.
Et qu'on ait aussi des coopérations encore plus efficaces dans toute la sous-région. Et donc c'est ce qui doit être fait dans les mois à venir.
Shugaban Macron ya kuma ƙara cewa za a ci gaba da gudanar da aikin kwarar bakin haure tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin yankin da sauran yankuna.
Il n'y a aucune naïveté à cet égard.
A ziyarar da ya kai yankin a baya, mazauna garin sun yi masa shewa inda suka buƙaci ƙarin taimako a wuraren da guguwar ta yi ɓarna sosai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka a Asiya sun faɗaɗa ayyukansu a faɗin duniya yayin da suke damfarar mutane a wasu ƙasashe. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniyar mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da miyagun laifuffuka ya ce ƙungiyoyi masu aikata wannan wato laifi na gabashi da kudancin Asiya kuma suna ta kusa kai cikin yankunan tsibiran Pacific da Afirka, musamman a ƙasashen Zambia, Angola da Namibia.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce waɗanda al'amarin ya shafa a Asiya sun asarar kimanin dala biliyan 37 ta hanyar zamba cikin aminci ta intanet a shekarar 2023. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, Papa Roma Francis mutum ne na farko daga yankin Latin Amurka da ya samu wannan mukamin, wanda kuma ya rasu a yau Litinin. Da dama ana kallonsa a matsayin mutum mai wato kankankan da wato mutum ne mai kankankan da kai tare da mutunta jama'a. Ya rasu ne yana da shekaru 88 bayan shafe shekaru 12 a matsayin Papa Roma. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Sanarwar rasuwar Papa Roma Francis ta bar fadar Vatican da kuma al'ummar Katolika na duniya baki ɗaya cikin yanayi na kaduwa da alhini. An dai kaɗa ƙararrawar cocin St. Peter's Basilica da ke Vatican domin sanar da wannan gagarumin rashin. Jami'ai dai sun ce Papa Roma Francis ya rasu ne da safiyar yau. Jama'a kuma na ta tururuwa zuwa dandalin St. Peter domin girmama shi. Shugabanni daga sassan duniya ma na ta aikewa da saƙon ta'aziyya. Papa Roma Francis, wanda ya kwashe makonni 5 yana jinya a asibiti sakamakon ciwon huhu, ya koma fadar Vatican ne wata guda da ya gabata. Tun daga wannan lokaci ya yi ƙoƙarin gudanar da wasu al'amura da suka shafi fitowa cikin bayanar jama'a, wanda suka hada da takaitaccen jawabi da ya ga taron jama'a daga barandar da ke kallon dandalin St. Peter a jiya, inda aka yi la'akari da cewa muryarsa ta yi matuƙar rauni. Ya kuma gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance tare da kuma bayyana a gaban mabiya domin gudanar da bukukuwan Easter, duk da ya kasa da sa'o'i 24 kafin rasuwarsa. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta ce ta samu damar cin gajiyar abokantakar Papa Roma da shawarwarinsa da kuma koyarwarsa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yaba wa Papa Roma Francis bisa yadda ya ce ya nuna adalci da kuma tallafawa marasa galihu.
Il a durant tout son pontificat été aux côtés
Ya ce a gaba ɗaya wa'adin shugabancinsa ya tsaya tare da mutane mafi rauni da kuma marasa galihu, tare da nuna matuƙar tausayi, musamman a cikin wannan lokaci da ake fama da yaƙe-yaƙe da zalunci. Ya nuna kulawa ta musamman ga mafi rauni a cikinmu, kuma ya mai da hankali sosai kan wannan abu da ya yi amanna da shi.
Il a été fidèle à une tradition qui lui était chère.
An da ya haifi Papa Roma Francis ne, wanda asalin sunansa Jorge Mario Bergoglio, a Argentina a shekarar 1936. Iyayensa baki ne da suka ƙetaro daga Italiya. Ya kasance ɗan ƙungiyar Jesuit, wani ɓangare na malaman ɗariƙar Katolika, inda ya ci gaba da samun ɗaukaka har ya zama Archbishop na birnin Buenos Aires. Al'ummar birnin na Buenos Aires dai sun bayyana alhini kan wannan rashin.
Una tristeza enorme. Un papa re comprometido con
Muna matuƙar baƙin ciki, shi Fafaroma ne da ya sadaukar da kai domin tallafawa talakawa da mabuƙata, mutum ne mai sauƙin kai, za a yi matuƙar kewarsa.
Se lo va a extrañar un montón.
Y para mí era muy especial.
Ya kasance mutum mai matuƙar muhimmanci a rayuwata da ma rayuwar mutane da dama. Na ɗauke shi a matsayin wani waliyyi ne a gare ni.
Santo para mí.
Creo que se había mejorado un poco, estuvo para
Na yi tunanin cewa ya ɗan samu sauƙi. Ya fito aka yi bikin Ista da shi. Wannan lamari ne na matuƙar baƙin ciki.
Sí, es triste.
A makon da ya gabata, Papa Roma Francis ya gana da Sarki Charles da kuma Sarauniya Camilla a yayin ziyarar da suka kai birnin Rome. Ganawar da ba a yi tsammanin za ta gudana ba saboda rashin lafiyarsa. Akasar mabiya ɗarikar Katolika dai sun yi fatan wannan ya yi nuni ne da cewa lafiyarsa tana inganta.
Rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana kenan. To ko yaya mabiya ɗarikar Katolika a Najeriya suka ji da mutuwar Papa Roman? Bishop Matthew Hassan Kukah shine shugaban ɗarikar Katolika na shiyar Sokoto, ga kuma abin da ya shaida wa editanmu Aliyu Abdullahi Tanko.
Wannan abin ba mutanen Katolika kawai ke za su yi kukan mutuwan Papa Roma ba. Mutum ne wanda ya nuna wa duniya gaba ɗaya fuskan Yesu, ya kuma nuna wa duniya gaba ɗaya rashin bambanci da musulmi da Kirista da Hindu da Buddhist, ba wanda Papa Roma bai nuna mashi hasken Ubangiji ba. So saboda haka babban darasi da za mu ɗauka shine kowa Allah ya yi kowa da kowa. Kada addini ya raba mu, kada kabilanci da waɗansu abubuwa da siyasa ya raba mu. So darasin da za mu iya mu ɗauka daga rayuwar shi Papa Roma kenan. Duniya tana farin ciki, tana baƙin ciki tun da shike mun rasa shi, amma mun san cewa wajen wata ɗaya kenan yana cikin wahala. Mutuwa rigan kowa ne, ya cika nasa kwanaki kuma aikin Allah daidai yadda ya kamata. So muna wa Ubangiji Allah godiya.
To kamar ya za ka bayyana shi Papa Roma Francis, ganin cewar A lokacinsa an ɗan samu tashin hankali a wurare da dama na duniya, kuma ya fito kai tsaye ya nuna rashin amincewa a yaƙe-yaƙe irin na su Ukraine, irin na su Gaza da sauransu.
Duk inda an samu rashin jituwa kamar su yakunan duniya, ya nuna cewa shi mutum ne mai son gaskiya. Amerika ma gaba ɗaya da Russia da Ukraine, ya nuna kowa da kowa cewa yaki ba abu ne da ya kamata ya zamanta cewa wannan lokaci har za a ce ana yaki a duniya ba. Pope Francis ya nuna wa duniya wata fuska na addinin Kirista ma gaba ɗaya, wanda abubuwan da shi Yesu Kristo da kansa ya faɗa bisa ga neman zaman lafiya da sauransu.
To daga ƙarshe, na san ka taɓa haɗuwa da shi a can fadar Vatican. Kamar lokacin da kuka haɗu, kamar yaya abubuwan da kuka tattauna da shi, kamar shi wani irin mutum ne haka?
Ni dai Allah ya sa na samu ganin Papa Roma ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba. Amma ba zama ce wanda zan ce mun zauna muna shan ti muna cin abinci ba. Eh kam. So but irin abu kamar taruwan da ake yi a Vatican, irin abubuwan da ake magana shi da neman zaman lafiya a duniya gaba ɗaya da yadda addinin Katolika za ta ci gaba. Amma ɗaya daga cikin abubuwan da muka koya daga wajen Pope Francis shi ne ya nuna mana cewa a duniya ba za mu ce muna neman addinin mu yayi nasara in ba tare da halayenmu ba. Kamar da na faɗa, abokantakan shi da Altayeb, chief imam na Egypt, da irin abubuwan da ya aikata da musulunci a duniya ma gaba ɗaya, ya nuna mana cewa mu especially a nan Najeriya da zama ya hada mu da musulmi da Kirista, kuma over 90% na mutanen Najeriya ba Kirista ba kai musulmi ne. Sai gashi kuma yanzu dare da rana muna ayyukan da addinin mu bai koya mana ba. So babban darasin da ya kamata mu koya shine tun ba mu a Najeriya ba, mu ja da baya bisa da maganan zalunci, mu ja da baya da yaudara, mu nemi yadda za mu bi gaskiya, mu nemi yadda za mu zama lafiya. Don addini fa, addini Allah ne ke ba mutum addini. Yau zan iya zama musulmi, gobe in zama Kirista. Amma waɗansu suna abubuwan kamar su ne Allah ma, koko suna wa Allah gadi.
Bishop Matthew Hassan Kukah kenan, shugaban ɗarikar Katolika na shiyar Sokoto a Najeriya. Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron wato shirin gabaki ɗaya a sashenmu na bbchausa.com tare kuma da karanta labaran da muka wallafa. To madalla, a garin Jos, babban birnin jihar Plateau da ke tsakiyar Najeriya, wasu mabiya addinin Krista sun gudanar da zanga-zanga cikin lumana a yau a madadin tarurrukan bukukuwan Ista. Waɗanda suka gudanar da zanga-zangar na sanye da baƙaƙen tufafi da jajjaye da kuma farare a lokacin da suka yi tattaki domin yin kira da a samar da zaman lafiya a jihar. Wato a jihohin Plateau da Benue da Sokoto da Kebbi da Zamfara da ma sauran yankuna baki ɗaya a Najeriya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Masu zanga-zangar lumanar sun yi la'akari da karamcin zaman lafiya da ake samu a cikin jihar da ma wasu yankuna na ƙasa baki ɗaya. Reverend Dr. Gideon Faramalam shine sakataren taron ƙungiyoyin jami'un jihar Plateau da ke tattaunawa da juna domin samar da zaman lafiya a jihar, wanda shine ya jagoranci wannan tattaki na kira da samar da zaman lafiya a jihar ta Plateau. Ya muni ƙarin bayani.
Wannan kashe-kashen akwai da takan yi ta hana mu zaman lafiya yadda muke so, shi sa muka haɗa kai mun ce kai lokacin Easter kenan, amma yau ba za mu iya mu yi normal Easter rally ba, dole ne mu fita mu yi ihu mu yi kuka bari duka duniya ta ji cewa gaskiya kashe-kashen da ake yi wa a Plateau ba yi kyau ta ci gaba haka ba. So mun fito da bakakin kaya, mun fito da riguna ja na jini, mun kuma mun fito da fari-farin riguna ta nuna cewa baki ba mu ji daɗi kashe-kashen da ake ba. Wanda suka sa jan kaya ta nuna cewa jini ta zuba da yawa a jihar Plateau. Gaskiya mun haɗa ma da Benue, ana kashe-kashe a Benue da kyau. Mun tuna ma da wasu wurare kamar su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, su Kebbi haka ɗin nan Niger, duk mun ce ba kyau.
Dan mun sa fararen kaya ba za mu shiga damuwa mu ce ana zub da jini sana mu ce zuka mu daga zaman lafiya ba. So har yanzu muna addu'a, muna fata za mu zauna lafiya duka a jihar Plateau.
Na kuma tambaye shi abin da ya faru a jihar ta Plateau da ya kawo rashin zaman lafiya da ake magana yanzu a kai.
Watan March 27th zuwa April 2nd an kashe mutane gaskiya sun wuce 100 kaɗan a Bokkos. Ka gani a cikin sati 2 kenan. Then kuma Bassa local government jike kauye ɗaya kaɗai a rana ɗaya ma bai maka 45 minutes ma sun kashe mutane 51. To in ka duba ba kyau Bokkos, Basa kuma an dinga zaman lafiya tun 2022 July 13th aka yi signing peace agreement tsakanin Fulani da mutane Irigwe. Amma komai yanzu an yi da ita, an zo ana renewing kashe-kashe. Shi sa muka tashi da ƙarfin tsaya ba kyau. Mun fita don mu ce a'a, dole mu tsaya da ƙarfi a zauna lafiya. Ka gani idan ba zaman lafiya to duk ɓatan lokaci ne. Dole ne a zauna lafiya. So muna yakacin ƙoƙarin mu a zauna lafiya.
Ko me suke so su ga gwamnati a matakin koli ta yi akan wannan lamari? Sai Reverend Dr. Gideon Faramalam ya ce.
Idan shugaban ƙasa wato President Ahmed Bola Tinubu ya tashi ya tsaya da gaske bai dinga bar cewa gwamnoni ne kaɗai za su kawo zaman lafiya a jihar su, gaske bata ba daidai ba ne. Idan kuma gwamnoni ba su iya sun yi maintaining law and order ba, sai a ce wai a yi state of emergency, to in gaya maka gaskiya ba daidai ba ne. Waye ne mai sojoji? Waye ne commander na polisawa? To dole ne shi shugaban kasa ya tsaya da ƙarfi. Kada a yi laying foundation da za a yi declaring state of emergency over kasan duka. Ya kamata shugaban kasa ya tashi tsaya da ƙarfi. Ba kyau mutane suna bacci a jiya kakkashe su da dare. Za su koma gonakinsu a kashe su, za su yi harvest na hatsi a kashe su, ba kyau haka. Dabbobi ma ana kashe su ko ana poisoning nasu.
Rahotanni daga ɓangarorin jami'an tsaro da kuma mazauna unguwanni daban-daban na birnin sun tabbatar da cewa zanga-zangar ta lumana domin neman zaman lafiya ta gudana lami lafiya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda masana harkokin tsaro a Najeriya sun soma nuna damuwa game da kalaman tsohon ministan tsaron ƙasar General Theophilus Danjuma na cewa mutane su fito su kare kansu. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da samun karuwar kashe-kashe a jihohin Plateau da Benue tsakanin makiyaya da manoma. Barista Audu Bulama Bukarti masanin tsaro ne, kuma a hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi ya ce irin wannan matakin ba zai kyau ba ga 'yan ƙasar.
Wannan kira na TY Danjuma da sunan cewa a ɗau makami domin a kare kai, wato kira ne da zai iya jawo matuƙar tarzoma da rudani a faɗin Najeriya, musamman a arewa. Domin kuwa wato in ka ba mutane damar ɗaukan makamai irin wanda yake magana, to fa kowa zai iya tare kowa akan titi ya yi masa aika-aika da sunan cewa kare kanshi yake. Ba abu ba ne da zai haifar da ɗa mai ido, kuma lalle wannan kira bana goyon bayan shi kwata-kwata.
To amma idan ka lura, kamar yadda kai ma faɗa, gwamnati bata ɗauki matakan da suka kamata ba. Wani zai iya cewa me zai hana mutane su tashi su kare kansu, musamman ko da ma mutuwar kasko ne a yi, a maimakon su zauna a ci gaba da kawo musu farmaki ana kashe su?
To gaskiya ne, duk mai bibiyan al'amura ya san cewa gwamnati bata taka rawar da ya kamata ta taka ba, bata ɗau matakan da ya dace ta ɗauka ba. To amma idan gwamnati ta gaza, babban aiki shine a matsayinmu na 'yan ƙasa da wato waɗanda suka damu da ƙasar mu tashi mu kira ga gwamnati mu kuma matsa mata lamba cewa lalle ta ɗau matakin. Abin da yake faruwa, Malam Haruna, rikicin nan na Taraba da shi TY Danjuma yake magana a kai, da rikicin Filato da na Benue da sauran ɓangarori irin wannan da suke tasowa kwanan nan, rikici ne wanda ya haɗa da ƙabila da addini. Duk da yake ba za ka ce ƙabila da addini su ne asalin dalilan rikicin ba, amma suna taka matuƙar rawa. A irin wannan hali idan mutane suka ɗau makami, al'amarin zai iya komawa faɗan addini da faɗan ƙabilanci. Kuma idan aka samu faɗan addini ko ƙabilanci a wani ɓangare na arewa wanda ya daɗe, to fa zai iya watsuwa sauran ɓangarorin arewa, kuma tarzoma da ruɗani da tashin hankali zai iya haifuwa a dalilin irin wannan. Shi yasa ni bana goyon bayan wannan.
Kana batun a yi kiraye-kiraye ga gwamnati ta ɗauki mataki, amma wani zai ce an sha yin kiraye-kirayen nan.
To ba kiraye-kiraye ba ne kawai, Malam Haruna, a ci gaba da kiraye-kiraye kuma a ci gaba da matsawa gwamnati lamba. Domin kuwa in ba an matsawa gwamnati lamba ba, Irin wannan wato matsaloli ba lalle gwamnati da 'yan siyasa su juya su mai da hankali ba. Idan kuma muka ci gaba da kiraye-kiraye, muka ci gaba da matsa lamba, gwamnati ba ta ɗau mataki akan abin da ya dame mu ba. To dimokuraɗiyya ce, abin da ya rage wa 'yan ƙasa shine idan zaɓe ya zo su kada wannan gwamnatin, su shigo da wata gwamnatin daban wadda ita kuma za ta ɗau matakin da ya dace ta ɗauka.
Amma me kake ganin yanzu ya rage zaɓi ga al'ummar da suke irin waɗannan yankuna da ake kai masu farmaki ko da yaushe?
To ai zaɓin da ya rage wannan al'umma shine manyan su irin TY Danjuma ɗin su yi jan gora wajen ƙoƙarin sulhunta al'ummar. Tunda ai dama ba gwamnatin tarayya ba ce ta haɗa rigimar, su mutanen gurin su ne suka haɗa rigimar kansu da kansu, suke cin dunduniyar juna, suna ƙoƙarin kashe juna. Kuma duk abin da musulmi zai yi a jihar Taraba ko Benue ko Plateau ba zai ƙarar da kiristocin can ba. Duk abin da kiristoci za su yi ba za su ƙarar da musulman waɗannan jihohin ba. Haka duk abin da Hausawa ko Fulani za su yi ba za su karar da sauran ƙabilu ba, haka duk abin da sauran ƙabilun jihohin nan za su yi ba za su karar da Hausawa ko Fulani ba. Allah ne ya haɗa mu guri ɗaya mu zauna. To amma matsalar da aka samu sai ya zama shugabannin siyasa da shugabannin gargajiya da shugabannin addinai na waɗannan gurare suka kasa ɗaukan girman da Allah ya ba su wajen jagorantar al'ummarsu su nemi sulhu, su nemi zaman lafiya, sai suka koma su ne suke tunzura al'ummar, kamar wannan maganar da muke magana a kai.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, masanin harkokin tsaro a yankin Sahel. Ta mabiya addinin Kirista na ci gaba da bukukuwan Ista a faɗin duniya. Al'ummar Kirista na bukukuwan ne domin tunawa da mutuwa da kuma tashin Yesu Almasihu. Reverend John Joseph Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya wato kan shiyar arewa wato shiyar arewacin ƙasar. Ya kuma yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan muhimmancin ranar Ista ga mabiya addinin Kiristan.
Mahimmancin rana ta yau shine Krista suna farin ciki, suna murnan tashin Yesu daga matattu. Bayan Yesu aka kama shi, an gicciye shi, ya mutu, an bizne shi, kwana ta uku ya tashi daga matattu. To mu a Krista, in da babu tashin matattu ma babu Kristanci. So tashin matattu shine dalilin Kristanci, wato ya nuna Allah da muke bautawa ta wurin Yesu Kristi rayayye ne, yana da iko bisa rai, yana da iko bisa mutuwa, yana da iko bisa kowane abu da ya shafi bil'adama. A gaskiya shine wannan ita ce babban bikin Krista fiye da Kirsimeti. Kirsimeti haihuwa ne, amma da bai tashi ba bayan ya mutu, to da ba za ma wa'azin bishara ba.
To da haka jimami ake yi ko kuwa bukukuwan murna?
A'a, murna ne ake yi domin ya tashiwan Yesu ya bambanta Yesu da sauran annabawa. Tashiwan Yesu ya bambanta Kiristanci da sauran addinai. Tashiwan Yesu shi ya ba mu bege da cewa ko da mun mutu muna da rai. In ka zo janaiza da Kirista suke, mukan ce ba mutuwa ba ne, barci ne Kirista ya yi, bai mutu ba, ya yi barci ne. To me yasa za mu faɗa haka? Domin tashiwan Yesu daga matattu. Shi yasa ba ma makoki, muna murna ne, muna farin ciki ne domin Yesu ya zo ya hidimta duk aikin da ya zo ya duniya, ya kuma mutu, ya tashi domin ya ba mu ceto. Littafi ya ce gama Allah ya yi kaunan duniya sai ya ba da ɗansa haifefe tilo. To inda tilo ɗansa ɗin nan da ya bayar bai mutu ba, bai kuma tashi ba, ba za mu yi wa'azin bishara ba.
A farko kayi batun cewa wannan rana ta yau ta Ista kusan ita ce rana mafi mahimmanci ma fiye da ranar Kirsimeti. To ya a iya cewa yin bukukuwan ma wajibi ne ga Kiristoci?
Wajibi ne, domin bari mu yi misali, in yau dan uwanka ba yi da lafiya, yana bakin rai da mutuwa, sai kawai wani abin al'ajibi ya faru, ya warke, ya samu ƙarfi, ya ci gaba da aiki, kakan yi murna. Balama Yesu wanda ya yi rayuwa cikin al'umma, ya koya musu maganan Allah, ya koya musu tafarkin Ubangiji, ya koya musu hanyar ceto, ya koya musu su rabu da zunubi, ya koya musu su yi rayuwar tsarki. Sai Yahudawa suka kama shi sun ce ai kwaison da yake yi yana bar da jama'a ne, suka gicciye shi, ya mutu. A mutuwan sai ya tashi. Mutuwa da tashin Yesu Kristi ya zama babban bikin murna ga Krista, babban bikin farin ciki ga Krista, domin ba amfani kana addinin da baka ma san inda zaka nufa ba. In yau baka da Yesu, baka da ceto, baka da rai. In kana da Yesu, ko da ma ka mutu ne, Bible ya ce kana da rai. To in Krista bai yi murna akan wannan ba, ba mu san me zai yi murna ba. Amma to tunda mutane sun fahimci bikin daban-daban ne, sai ka gan wasu sun gwamance su yi biki, su yi shagalgali a lokacin bikin Christmas da su yi shi a Easter.
Da yake kai da kanka ka bayyana cewa akwai wasu kristocin da ba sa waɗannan bukukuwa na Ista. Idan misali kai da ka yadda ka game da irin waɗannan kristoci, me kake ce musu?
Ina ji Krista ba su da gadama sosai game da Easter. Wanda ma ana da gadama shine Christmas. Ba wai ba a yadda haife su ba, amma ana da gadama game da rana. Amma abin da akan ƙirga kwanaki zuwa ga Easter, Krista ba su da gadama sosai. Amma yadda ake bikin ne mai yiwa kowa zai yi shi daban da yadda wani yake. Amma akwai abu ɗaya da babu gadama. Yesu ya zo, Yesu ya mutu, Yesu ya tashi, Yesu yana da rai, duk mai ba da gaskiya gare shi ba zai lalace.
To takamamme me ake buƙata ga Krista idan ya waye gari a wannan rana ta yau, wato yau Litinin 21 ga watan Afrilu?
Ya bayana rayuwa irin na Krista a lokacin Easter. Menene rayuwa da Kristi ya yi a lokacin Easter? Da farko ya yafe wa waɗanda suka yi masa laifi. Hatta ma an ce da za a zo a kama shi. Da ɗaya daga cikin almajirai da ya gan za a kama shi a giciye shi, ya cire wuka ya yanke kunne ɗaya daga cikin sojoji. Amma Yesu ya ce kame da wuka, ya sunkuya ya doka kunnen nan ya manne shi, wanda wani abin al'ajibi ne. Muhimmancin koyarwa da Yesu Kristi ya kawo shine mu riƙa yafewa wanda sun yi mana laifi, kada mu yi gaba da mutane. Na biyu, da yana kan giciye ya ce, Uba, ka gafata musu don ba su san abin da suke yi ba. Me Kristi yake koya mana? Mutane suna iya mana sabo ko za su iya aikata laifi, amma mu riƙa yada mu yafe musu domin ba sun yi shi a cikin sanin su ba ne. Shi yasa a addu'an Ubangiji wanda Yesu Kristi da kansa ya koya wa Krista ya ce, ka gafata mana laifofinmu kamar yadda muke gafata masu mana laifi. Idan za ka zama Krista na anihiya Easter, to za ka yafe wa masu maka laifi, za ka darajanta ayyuka da sun zama na Allah. Amma babban abin da yake ciki shine, shin me ma ya kawo Easter? Allah ya yi kaunan duniya, to kai ma za ka kaunaci duniya. Kullum mukan gawa mabiya da cewa idan Bible ya ce gama Allah ya yi kaunan duniya, wato Bible yana cewa da cewa Allah ya kaunace kowane mutum. Idan ka ce kai Krista ne, sai akwai wasu baka kaunan su domin su ba yaran ku ba, wasu baka kaunan su domin su ba addinin ku ba, wasu baka kaunan su domin su ba ɓangaren ka ba. To baka ma fahimci kaunan da Allah ya yi ya ba da Yesu ba har ya mutu domin ka, domin kaunan ba yi da bambanci. To idan za ka yi Easter na gaskiya shine za ka kaunaci kowa a duniya. Yayin da mun fita muna wa'azin bishara, muna wa'azin kaunan Yesu ne ga kowa da kowa. To in kana ce kai Krista ne, sai a Easter har yanzu kana riƙe da wasu a zuciya, a Easter baka yafiya, a Easter baka kaunan kowa, kana kaunan wanda kawai yan garin ku ne, to baka ma san amfanin Easter ba.
Kasancewanka shugaba a ƙungiyar Kristoci a Najeriya, a rana irin ta yau wani saƙo kuke miƙawa ga Kristoci, kasancewar a yanayin da ake ciki misali a Najeriya yanayi ne da wasu ke fama da matsin rayuwa, ga kuma batun tsaro misali a wasu sassa na arewacin Najeriya da sauransu?
Da farko muna so Krista a ko'ina a arewacin Najeriya da kuma faɗin duniya su nuna hali na Yesu ta wurin sadakarwa, ta wurin nuna ƙauna, ta wurin kasancewa mutane nagari a cikin duk abin da suke ciki. Kar mu manta a makon Easter ne Yahuda Iskariyoti ya bashi Yesu. To ya gama lalatacce, ya kashe kanshi. Krista na gari bai kamata ya bashe kasarsa ba, domin yau muna wani lokaci da 'yan Najeriya sun koma suna bashe Najeriya. A ce da cewa mutane ne suna ba wa 'yan satan mutane information har su zo su saci mutane. Wannan ba daidai ba. Duk wanda ya ci amanan kasansa, Allah zai ci amanansa. Kasan nan tamu ce, muna da haƙƙi mu yi wa shugabannin mu addu'a inda sun yi kuskure, muna kuma da haƙƙi mu gaya musu. Amma ba zai yiwu baka taimaka ba, baka faɗa gaskiya ba, baka tsaya akan aikata gaskiya ba, sai kana so kawai kai faɗa, ka ga baka nuna halin Krista ba. Yesu Kristi ya zama shugaba na gari domin abin da ya yi shine ya kaunace mutane. To za mu kuma so mu yi amfani da wannan mu kira ga Krista da duka wanda dai suke shugabanci a Najeriya su yi koyi da Yesu. Ya zama shugaba da ya sadakar da kansa domin jama'arsa.
Reverend John Joseph Hayab kenan, shugaban ƙungiyar Kiristoci na Najeriya wato kan shiyar arewacin ƙasar. Ta muna yi wa abokin aikinmu Isyaku Muhammad ta'aziyya bisa rasuwar mahaifiyarsa Hajiya Halima Abdullahi, wacce ta rasu jiya da yamma sakamakon haɗarin mota. Ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da jikoki da dama. Allah ji kanta da rahama. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, wanda Ibrahim Yusuf Muhammad ya tsara wadda kuma Fatahul Muhammad ya haɗa mana sauti. A madadin sauran abokanan aiki, Raliya Zubairu ke muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.